Dimokuraɗiyyar.
Me suka yi wanda ya saba dimokuraɗiyya?
An ce an ɗan fara sauka ne, ko dai idan ka bai gani ba.
Wannan duk wanda ya faɗi wannan tsakaninsa da Allah, Allah ya isa. Idan dai kawai dan ka zo za ka wuce gari, a ce an yi sauka ne, Allah ya sauka. Ai ba to suna na Usaini Isa Mai Riga, shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano.
To mun ji kana ta ƙorafe-ƙorafe na a madadin shugabancin da kake jagoranta.
Na'am.
To menene ya kawo wannan ƙorafi?
Ƙorafi nake akan abin da ya faru a garin Bichi.
Na.
Jagora na jihar Kano, madugun ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagorar NDC a arewa ma ba a Northwest ba.
Na.
Mun je Katsina ta'aziyya ta Janar Rabe da kuma ganin shugabannin jam'iyyar NDC na jihar.
Na. Haka.
A hanyar mu kafin mu wuce dama mun tsaya a Kazaure mun yi ta'aziyar wani Alhaji Lawan Dan Goma.
Na.
Duk mutanensa ne. A hanyar mu ta dawowa daga Katsina, mutane sun samu labarin cewa mun wuce.
Haka.
Don haka suka yi dandazo suka fito bakin titi domin su tari jagora su gaisa da shi.
A ina kenan?
A garin Bichi.
Na.
Kafin ma mu zo duk sun kashe wutar kan titin garin.
Jama'a masu talau.
'Yan adawa, 'yan opposition party suna ganin kamar za su toshe mana wani farin jininmu ko wani abu, sun kashe wutar kan titi, street light gaba ɗaya.
Na kan titi.
Na kan titi, amma duk da haka al'umma ta fito ta tare motar da yake ciki da tawagar mu gaba ɗaya cewa sai ya fito sun gaisa. Kuma al'ummar garin Bichi sun fito kwansu da kwarkwata, mazansu da matansu, sun mana wannan solidarity din.
Haka.
Amma abin kunya, abin mamaki, abin kaico, abin Allah wadai, abin tir, bayan mun wuce sai kuma suka zo suka ringa bin gidan ɗan takara, duk wata bana tamu da ofis ɗin jam'iyya, har aka sassari mutanenmu, aka jiyo mutane ciwo. Wannan ba siyasa ba ce.
Haka.
Wannan shirme ne. Kuma mu ma duk irin wannan abun muna da dama da za mu iya yin sa, amma mu masu son zaman lafiya ne a jihar Kano. Mutane ne da muke so mu ga an samu kwanciyar hankali, kowa ya zauna lafiya, ya yi harkokinsa na sana'arsa, ya samu abin da zai rufa kansa asiri.
Amma shugaban
Idan aka ce za a fara irin wannan tun daga yanzu, to kenan mu za mu zuba ido ne idan mun fita aka fara campaign mu sa musu ido su mana wannan?
Amma kana ganin kuwa Honorable Usaini Isa Mai Riga ƙarfe 1 yana amo?
Ah, to ba sai ku tambaya ba, ku je garin mijin ku ga ba a kokona mana banonin ba, ba a faffasa mana ofis din ba, ba a jijjiwa mutane ciwon ba. Ku je mana ku bincika, ai ku yan jarida ne.
An ce kamar kuma fa lokacin da kuka abun nan din, lokacin da kuka dawo din, kun fara yin wasu mutanen ku sun ɗan yi wasu abubuwa da ake ganin ya saba wa shi ma demokuraɗiyyar.
Me suka yi wanda ya saba dimokuraɗiyya?
An ce an ɗan fara sauka ne, ko dai idan ka bai gani ba.
Wannan duk wanda ya faɗi wannan tsakaninsa da Allah, Allah ya isa. Idan dai kawai dan ka zo za ka wuce gari a ce an yi soka ne, Allah ya sauka. Ai ba yaƙin zaɓe aka fara ba, mun san me muke, muna bin doka da oda. Ba yaƙin zaɓe aka fara ba, balle ka ce ka tafi yaƙin zaɓe. Kawai dan mutum kana hanya wani ya tare ka sai ya zama laifi.
To a ƙarshe wani jan hankali za ka yi ga magoya baya musamman na garin Bichi domin ya zamana an haƙurƙurtar da juna an zauna lafiya?
Ba ma garin Bichi ba, na farko dai ina kira ga jami'an tsaro na jihar Kano.
Haka.
Sun ji abin da ya faru, su ɗau mataki. Kuma ina kira da al'ummar jihar Kano, ba ma garin Bichi ba.
Ai shi kwamishinan 'yan sanda ya taka kafa da kafa ya je.
Ba haka muke son shugabanci. Wannan ya nuna da gaske yake. Wannan ya nuna da gaske yake. Amma matsawar ba ɗauki mataki ba, to bari in faɗa maka, in faɗa al'umma su ji. Mu ma muna da irin wannan damar, kuma ba ma tsoron mu buga da mu da kowaye a jihar Kano.
Anya kuwa a ce aya haka jagorori suna faɗar su ma za su ɗau mataki.
Ito ai shi ne nace maka idan ba ɗau mataki ba, ai yanzu mu ba kamfen muka fita ba.
Ca nake ya kamata tun da kai ba wa jami'an tsaro a rufe zancen ɗaukan mataki haka.
Ito ai nace in ba su ɗau mataki ba, saboda matsawar ba su ɗau matakin ba, gobe ma in mun fita mun tafi wani wuri za a tare a mana irin wannan. To in ko za a tare a mana irin wannan, ai mu ba za mu kuma mu ɗauka ba. Muna da damar da za mu ce bari mu rama.
Muna godiya.
To ni ma na gode.